Ku da shi, ba haka ba akwai wasu sojoji za su hango ku. Sai Abba ya ce a'a, ba buƙata. To sai muka miƙe tsaye. Abin da ya sa muka miƙe tsaye, su Abba na zaune ne a ta lungun ƙarshen ɗakin. Miƙewar mu tsaye zai hana su hango su Abba. To kuma daga farko da daddare da muna nan da ni da Yaya Zainab da sauran brothers ɗin mu ne a bakin ƙofa. Sauran su Hamad da Haidar da Humaid suna nan can lungu tare da su Abba da su Haila. To da safe sai Abba ya ce da ni da Yaya Zainab mun takuru yanda muka zauna, a yi musanyen wuri. To wallahi musanyen wurin nan da aka yi shi ne yasa suka iya suka harbe Humaid. To da safe ne muka canza position, sai muka koma ɗayan wurin. Sai su Haidar suka dawo wurin mu saboda Abba ya ce mun takuru yanda muka zauna, saboda ba za ka iya miƙe ƙafanka ba. So daga nan sai muka mimmiƙe, da muka miƙe, amma kuma tana ta gabanmu. Da suka ce mu fito, ba mu fita ba dai, sai muna ta kabbara kawai sai suka fara harbi. Sai ɗayansu ya ce a je a ɗauko RPG. Suka ga still ba mu fito ba, har sun ɗauko ma ya ɗaura a kafaɗan shi akan zai harba. Sai kuma bai dai harba ba, sai wani ya zo ya ce mishi kar ya harba. Amma dai sai suka fara harbi, har wayanda ke kan bishiya ma sai suna ta harbi. Shikenan. Da suka tsaya kamun su yi harbin, sai Hamad ya ce ma Abba, "Abba, za su yi harbi ne, za mu yi shahada kenan?" Sai Abba ya ce mai insha Allah. Shikenan, tun harbin farko ma shi suka same shi, suka samu Humaid ma, suka samu wani brother da ke wurin, ita ma Umma suka same ta a ciki. To ba dai su same mu ba da ni da Suhaila da Yaya Zainab. Da suka tsaya da harbin tun ma suka zo sai suka ƙara ci gabawa da harbi. To bayan na biyu ne sai suka dakata, sai ba su ci gaba da harbi ɗin ba. To juya wannan da muka yi, despite miƙewan tsaye da muka yi da ni da Yaya Zainab da Suhaila da Haidar, dukan mu a tsaye muke. Despite tsayawan da muka yi, da muka waiga kawai sai muka ga fuskan Abba duka jini, hannun shi da ƙafan shi. Muna ta shan mamaki, garin ya aka yi bullet duka ya tsallaka kanmu, dukan mu ga mu a tsaye, kuma ba kawai a tsaye ba, mun tattaka kayan wanki, kuma Abba yana zaune ta bayan mu. Amma ya aka yi harbi ya same shi? Umma ma ta riƙe cikinta, sai tana ƙoƙarin tana lalubo Abba, tana cewa wani hali Abba yake ciki. Tana waigawa ta gan shi, sai ta fashe da kuka ita ma, tana cewa sun kashe su. Shikenan, sai Haidar ne kawai ya rage ba su harba ba. Already Humaid ya yi shahada a lokacin. Da ya waiga ya kalli Abba, ya kalli Umma, sai ya fita. Tun suna wurin sai yana ihu, ya ce ba zai rayu ba Abba da Umma ba. Yana fita suka harbe shi a wurin ya faɗi. Suhaila kuma sai ta rungumi Abba. Ni kuma ina ta kuka kawai, Yaya Zainab ma haka. Mun rasa me za mu yi. Daga ƙarshe sai Umma ta ce mu fita mu dinga musu kabbara mana. Sai muka fita, sai muna ta musu kabbara. Sai ɗayan sojan ya zo, sai suka aje bindigogin su, suka daina harbi, sai suka fara zage-zage. Sai suka zo, da suka zo sai muna ta faɗa musu maganganu, muna ta dai irin ce musu tur da abin da suka yi, tur da aikin da suke, kuma tur da uwayen gidansu. Muna dai ta faɗa musu haka. Sai ɗayan ya zo sai yana cewa mu yi mishi shiru, sai muka ce ba za mu yi shiru ba, da Mustapha yayan Fatima Lawal. To bai dai sai ya ɗauki kan bindigan shi sai ya buga ma ya shi Mustapha ɗin. Sai yana ta dukan shi, yana ta dukan shi har ya kai shi ƙasa. Shikenan. Sai suka tafi sauran sojojin, sai suna cewa Abba yana ciki kuma sun harbe shi, suna dai ta faɗa, sai suka fita. Sai muka dawo ciki, da muka dawo ciki sai a lokacin ne Abba yana ta wasiya, ya faɗi duk abin da zai faɗa dai, sannan ya ɗan yi making wasu calls. Gashi nan lokacin hannun shi ya fashe, ƙafan shi ma har akwai wani ƙashi ma da na fitar na cire, saboda lokacin Suhaila tana ƙoƙarin goge mai fuska, ƙafan shi za a ɗaure, jini na ta zuba har ƙashi yana fita, hakan nan muka riƙe ƙashin ƙafan shi. Shikenan sai ya ce, ya dai ce mu tafi makaranta, kar mu ƙi tafiya, tunda in dai har mun rayu kenan, saboda su shikenan za su yi shahada. Duka da ya gama wasiyan da zai yi da kuma making calls da zai yi.